Cikin mutanen da suka gabatar da jawabi a taron buɗe asusun tallafa marayu a garin Tokarawa akwai shugaban taro, Honorable Sani Ibrahim Baban Kowa, Walin Tokarawa, ga abin da yake cewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma shugaban ƙasa, dagacin Tokarawa, masu girma masu unguwanni, masu girma manyan malamai, manyan shugabanni na wannan ƙungiya, iyaye, abokanai, 'yan uwa, ‘'ya'ya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, rana ta tallafi da ake yi aka saba shekara-shekara na tallafawa marayu na wannan yanki namu na Tokarawa. Muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu ikon halarta, da kuma wanda suka samu dama halarta wannan taro, Allah ya saka musu da alheri. Ɗan tsokaci da zan yi a nan wajen abu ne wanda kullum muna maimaita shi, muna ƙara faɗarsa. Sai ka ga girman Tokarawa, amma ga baki ɗaya idan ka duba mutanen da suka zo nan wajen sai ka sha mamaki. Kullum mutane suna ɗaukar abin da mu babu ruwanmu, jifa ne shallake kan kai faɗa kan wawa ko ma wane ne. Wannan ba daidai ba ne. Mutuwan nan tana kan kowa. Akwai wanda da su muka yi wannan taron wancan shekara, kuma suna sahun gaba wajen ba da tallafi, yau babu su. Mai girma limamin ya tashi ya yi jawabi jiya da asuba a masallaci. Duk jawaban da ya yi gabaki ɗaya, ka duba ka gani gaba ɗaya kwatan masallacin ba mu zo wannan wajen, kuma yau Lahadi ba ranar ma aiki ba ce. Wani abu abin takaici, ko ka zo ko baka ba da wani abu ba, amma a ga wurin zaman ka a wajen nan zai ɗan sa mutane su ji daɗin cewa ba wasu iya tsirarin mutane ne kawai kullum suke gudanar da taro a cikin Tokarawa ba. Ina fatan mutane za su gyara. Mutuwan nan ta kan kowa. Yadda su ma suka tafi ba shawara aka yi da su ba, kai ma ba shawara za a yi da kai ba, da lokaci ya yi tafiya za ka yi. Alhamdulillahi, muna godiya ƙwarai ga shugabannin wannan ƙungiya bisa namijin ƙoƙari da suka yi. Allah ya saka musu da alheri. Su ma wanda suka gabata, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu. Ba dogon jawabi zan yi ba, tunda akwai jawabai da yawa za su biyo daga baya. Akwai ɗan uwanmu Amini wanda ya rasu, garkuwa Alhaji Abdulrauf Umar Bula, wanda Allah ya masa rasuwa kwanakin nan, wancan shekarar da shi aka yi wannan abu. Kuma akwai yara da yake ɗaukar nauyi ake musu kayan sallah. Wannan karan ma in Allah ya yarda na ba da tallafin 50,000, ladan ya je ga gare shi domin a samu a aiwatar da wannan yara kayan sallah, kuma a samu waɗansu kayan abinci. A karan kaina ni na ba da ₦100,000, kamfaninmu ne Egas ya ba da ₦100,000. Akwai abokina Garzali Hamza, amini na ne sosai, shi ma ya ba da ₦100,000. Muna fatan a yi taro lafiya kuma a tashi lafiya. Allah ya saka duk wanda suka ba da gudunmuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.